أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sarki ya ga yana kan mumbari amma mumbarin ya ƙare, ko kuma sarki ya ga yana kan mumbari mumbarin ya ƙare da shi. Ga abin da Shafir Gani Annabulis ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 415, babi na 14 da yake magana akan aikin haji da umara da Ka'aba da Hajar al-Aswad da Maƙamin Ibrahim da Zamzam da abin da yake saduwa da su da layya da abubuwa na kusanta Ubangiji. Yake cewa idan sarki ya ga ya hau mumbari, mumbarin ya ƙare da shi, ko kuma an kawo mai hari akan mumbarin, to lallai haƙiƙa zai sauka daga kan mulkinsa, ko kuma ya mutu da gaggawa, ko kuma ya sauka ya ba na kusa da shi. Idan kuma wanda ya mafarkin baya da alaƙa da sarauta, to wannan fassarar mafarkin za ta koma zuwa wanda yake da suna irinsa, wanda yake da sarauta, ko kuma a sarkin da yake a zamaninsa ko yake a ƙasarsa ko a unguwarsa, wani dai sarki da yake ƙarƙashin ikonsa, to lallai haƙiƙa zai samu sauka daga cikin mulkinsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.